A cikin mu nan masu da'awar Ahlus sunna, ba ku lura duk su ne manya-manyan munafukan ba? Duk wanda ya kalima ko ya wani abu na raba wannan al'umma, a yanzu nan CIA yake wa aiki, ya sani ko bai sani ba. Yanzu magana mun yi wa tasimu wala tafarraqu. Saboda haka mu kira mutane bil husna ila al-i'tisam, ba mu kira mutane ba ila al-furqa. Mu kira su ila hablillah. Hablillah muka ce kira su, ba zuwa wani abu ba, ila hablillah, amma bil husna, bil mau'izati al hasana, da mutane lashin mutane. Tunda mu alhamdulillah Allah ya nuna mana hanya, to mu kira mutane ta hanyar mai kyau, mu jawo hankalinsu, mu rage tsananin abin da ke raba mu, mu ga kusantar da su a hankali a hankali har su zo mu zama tsari. Abin da ake so kenan alamin islamiyya. Shin kuma bai ishe mu hujja yanzu abin da ke faruwa a Falastin a yanzu nan da yake faruwa a Falastin, ana kashe mutanen nan, kuma kun ga Allah na ba su nasara ko? In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas ko? Allah su ma yana ba su nasara, ba wai Yahudu kawai sun same su ne haka ba. Kuma ka duba mutumin da Amerika ke bayan su, ta ba su jiragen sama, ta ba su komai na kayan yaƙi. Bom ɗin da aka jefa a cikin Gaza cikin wata ɗaya, Amerika ba ta jefa shi ba cikin shekara 20 a Afghanistan. Bom ɗin nan da za a jefa shi, la qaddar Allah, a ce matsalar nan kusa da Unguwar Shanu, dukkan mun nan sai mun kusan sati ɗaya ba ma jin magana. To ka duba yadda aka dinga jefa musu mutanen nan, amma duk da haka akwai mutane rijal har yau musta'idin, sai da su shahada, amma za su kashe mutanen nan. Kun gane? Yanzu wannan irin lokaci ne wai za ka zo ka ce ana salafi, laisu ala din, ala manhaj, wai laisu ala din, wai laisu ala manhaj, wai suna karɓar taimako daga Iran, wai Iran Shi'a, wai shine maganar. To yau in sun ki karɓa daga Shi'a, kai ne kai ba haka ba, ana rawa a gidanku, mazamir shaɗi, ana shan giya a gidanku, ka kasa magana. Shi ne kake magana mutane da ke fuskantar aqwa jaysh fil alam, kana ma zagin su, in baka musu addu'a ba kai ne. Falyakun khairan aw liyaskut. Duk su mace da wannan mazaje sun fito suna yaƙin kafirai, wai kana magana ma yaƙi da su. To shi yasa nake ce muku ba a samun munafiki sai dan Ahlus sunna. Ku tsaya muku tawilin wannan kuji. Ba a samun munafiki sai Ahlus sunna. Bari ga muku ma ta'wil. Me ta'wili shi? Yana ta'wili wanda yake yana da bid'a kuma yana bayyana ta, wanda ba munafiki ba ne. Domin yana bid'a shi yana yin komai na shi ba bai ɓoye maka ba, ai ba munafiki ba ne. Munafiki shine wanda ya koyu da kan hanya, har ake cima annabi in yaqulu tasma'a li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin qatalahum Allah anna yufakun. Hum al'adu fadharu. Shine munafiki wanda annabi in yi magana, annabi aka ce sai ka saurari magana shi. Ya qala Allah, qala qala kaza, mutashaddiqun. Sahabbai ba su san su ma ba, sai an rubuta suna sirri. Su ne munafikai. Kuma ku lura yau na ji Iran, me na ji Iran ƙoƙarin haɗa kan musulmi, kan haɗa musulmi akan a taimaka wa mutanen mai Gaza. A cikin mu nan masu da'awar Ahlus sunna, ba ku lura duk su ne manya-manyan munafikan ba? Nan mun soki 'yan ɗarika, nan mun soki 'yan Shi'a, nan mun soki 'yan gargajiya, ba wanda mu soka ba. Gwamnati ma ba mu soke ta ba, da mai bindiga da sojoji. Amma dukansu wasu su gyara, su gyara wani abu, amma ko kun ji kaifin ƙoƙarin aibanta da sharri. Wayannan sun yi kamar yadda Ahlus sunnan nan, ɗan ƙananan Ahlus sunnan nan suke.
Kun lura? To munafukai ahli sunna suke. Kun fahimta? Kuma tun kafin in zo da jirgin zan zo suka fara yanka abin nan wasa kasu. Ni ban san ma ashe wani su sukan zo same ni a Makka, ashe tajassus suke zuwa suna ƙoƙarin su yi rikodin abin da na faɗa. Yana ganin su haka. Saboda haka cikinsu ne munafukai suke. Su wancan ai ya nuna bid'a, shi ya nuna kuma ba ka tsoron cewa bai koyi abin da ɗin shi ya bai tsoron shi. Muna roƙon Allah duk ya shiryar da mu, amma sha'anin munafiki yana da wahala domin hasada, hasada ke cin su, hasada. Saboda haka da kun wani yana ɓaɓɓaɓin shi, mu ƙyale shi. Wannan ba zai hana mu insha Allah ƙuduman ya ci gaba da abin da ya kamata mu yi ba, haɗa kan al'umma, mu gaya mutane abin da yake ƙolo lin nasu husnan wa aqimu salata wa atu zakka. Mu gaya mutane magana mai kyau mai daɗi domin mu zo mu dawo mu haɗa kanmu. Wallahi abin da ke gabanmu, abin da ke gabanmu ya fi ma ƙarfin shugabannin. Abin da za a kashe mutane a Gaza ko ga ƙasashen Larabawa, duk shugabannin sun yi fit. Kisan da har wayan da ba musulmi ba, irin su South Africa da sauransu, hankalin mutane ya tashi. America nan ba akwai wata ta billo ta ce ba ta iya bacci domin ba ta iya saboda 'ya'yanta ga sunan ƙarƙashin an jefa musu wasu na ƙarƙashin. Amma la ƙasashen Larabawa sun yi mai sun yi tsaye. Kun san me yasa? Muwalatul kuffar, sun jibinci, sun rungumi kafirai, kuɗinsu na hannun kafirai, security suna hannun mai kafirai, komai nasu, makamansu ba sa yi yana wa yake musu makamai? Kafirai. Wannan muwalatin nan da Annabi ya hana shi suke yi. To ya malamansu suka yi shiru game da muwalatin kuffar? Amma sai su dame mu, a Shi'a ya ce kaza, a Sufi ya ce kaza, dan an rena wayan nan ne. Domin muwalatul kuffar ashaddu kufran min ayi shay. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Muwalat haka suka yi zama su kaji sun sit. Kuma shi ne danna kan shugabannin Larabawa. Su ma sha'ab ɗin Larabawa sun fara gane shugabanninmu hawana suke kiransu, hawana, sai la'anarsu suke yi. Ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in, sai la'anarsu suke yi. Saboda haka duk abin da zai kawo haɗin kai na musulmi, kuma mu gyara kanmu, mu tuba zuwa ga Allah, shi ne mafita gare mu. Mu sa tsoron Allah cikin al'amarin da muke yi. Saboda haka muna fata Allah ya tsare.